بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a cikin wani sabon shiri mai taken Mimbari. Shin za mu dinga gaito muku manya-manyan malamai domin tattauna akan hudubobi da aka gabatar a mimbarori daban-daban na ƙasashenmu, musamman a tarayyar Najeriya. A yau a cikin wannan shiri za mu yi wani majalisi na shimfiɗa domin tattaunawa da shugaban wannan tasha, wato darakta Malam Muhammad Thani Musa Magawata, wanda zai taya ni gabatar da wannan shiri a yau domin ku ji hadafin wannan shiri da kuma yadda shirin zai kasance insha Allah ta'ala. Malam Muhammad Thani, mana maka maraba a cikin wannan shiri.
Barka dai Malam Habibu. Ina yi ma marhabin awwalan na farko kenan, sannan kuma muna yi ma masu kallo maraba da warhaka a cikin wannan shiri na Mimbari, wanda kamar yadda ka faɗa. Wannan maraba da ta farko kenan.
Na'am. Malam Muhammad Thani, a wani shiri da muka yi ranar 1 ga watan 1 da muka tattauna da abokan aiki akan yanayin tsare-tsare da kuma ci gaba da wannan tasha ta samu ko kuma take ci gaba da samu. Na yi wani furuci nake ce ma masu kallo wannan kamar somin taɓi ne, ba su ga komai ba. Shin wannan abin na faɗa, Malam Muhammad Sani, gaskiya ne, kuma ya zaka aka da wannan magana?
Wannan ba shakka, ni ma kaina a wannan lokacin sai ni ce wa masu kallo somin taɓin da suka gani su ba mu daga nan 1 ga watan 1 zuwa wata ɗaya, zuwa ƙarshen wannan wata, ce duk abubuwan da suke gani komai zai canza.
Masha Allah, masha Allah.
A lokacin nake ce Malam Umar, insha Allahu a cikin wannan wata ɗin har zuwa ƙarshen shi za a ga canji mai yawa sosai. Kusan dai duk wanda yake kallo ya san cewa akwai bambanci, saboda a farko da aka dinga ganin akwai yawan maimaici na shirye-shirye, za a yi maimaita shiri so ɗaya, kusa shiri ɗaya a ini za a iya maimaita sau uku alal misali. Wasu kuma shirye-shirye suna zuwa akai-akai, ana yawan sa karatun Alkur'ani. To saboda ka san duk wani canji da za ka zo, in za ka rusa abu, shine za ka iya rusa shi kai tsaye lokaci ɗaya ba tare da ya ɗauka ma lokaci.
Lokaci ɗaya,
Yanzu ko a kwamfuta idan za ka yi delete, insha Allah wannan abu a ce ya kai tera, cikin 'yan mintuna za ga ya wuce Ko ya shekara.
Ko da shekara ana rubuta shi.
Amma idan aka zo za ka yi kofi ka ɗora shi, sai ga ya ɗauka ma lokaci mai yawa. To haka gyara yake, shi gyara yana ɗaukar lokaci. Da haka muna fatan masu kallo dai za su yi ƙoƙari su ƙara haƙuri da kuma ci gaba da bibiya kamar yadda suke gani. Ai abubuwa suna nan suna zuwa a hankali a hankali a hankali, kuma ana ta samun canji ba kamar yadda suka gani a farko ba. Musamman ma dai abubuwan da suka ringa ƙorafi a kai, musamman akan abin da ya shafi lokaci, cewa shiri suna son su san, suna ganin shirye-shirye amma ba su san wane lokaci shirye-shiryen ake yin sa ba.
Lokacin Za a yi shi, wani lokaci za a Na'am.
To za ga yanzu alhamdulillah an yi ƙoƙari, ana ma faɗakar da kai cewa fa shiri kaza an jiman nan zai zo maka.
Lokaci Gaskiya ne, gaskiya ne.
Shiri mai zuwa fa akwai shiri kaza, ko kuma a yanzu nan shirin da za ka kalla, ko kuma a gobe za ka kalli shiri kaza, ko kuma a yau ɗin nan za ka kalli shiri kaza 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 da misalin ƙarfe kaza.
Wani a cikin manya-manyan alamomi da suke nuna ma masu kallo irin canji da aka samu kenan.
Warai kuwa, da wannan babban canji ne, kusan za a ce tashan tun tashin ta bata saba da wannan ba.
Gaskiya ne.
Da haka za a yi cewa wannan gaskiya babban canji Ai bi iznillahi abubuwa dai sai dai a ce san barka bi iznillahi.
Wataƙila sai a watan Ramadan ne wani lokaci aka ɗan yi haka. To, alhamdulillah.
Kuma aiki ne wanda ba wai kawai a yi a gama a wuce ba ne, la, in ka kawo sabo yau, to ka shiga tunanin wani kenan.
A gane.
Saboda ka ga cewa me za ka kawo a gaba. Ba wai da zaran ka kawo nan yanzu alal misali a ce irin wannan canji da aka kawo shi kenan a yi kwance da ka a ce ai shi kenan, a masha Allah mun kwanta, la. Za a sake ta zama da sauransu.
To Malam Muhammad Sani, me dalilin me ya ingiza hukumar Afirka TV wani gajen ganin cewa sai an kawo canje-canje, sai an kawo sababbin abubuwa domin masu kallo? Me dalilin haka? Shin kuna ganin cewa masu kallo sun ƙara wayewa? Shin kuna ganin cewa akwai competition, akwai gasa tsakanin tashoshi, ko shin kuna ganin cewa tashoshi sun ƙaru shi yasa akwai tunanin cewa ya kamata a kawo canji?
Ai shi Malam Habib, aikin jarida zan ce ko aikin talabijin aiki ne da yake tattare da ƙalubale, saboda ba kai ɗaya ba ne a cikin.
abun nan fage a filin aiki.
A filin aikin, eh.
Kuma shi mai kallo shi ne yake da hukunci a kanka.
Tun da remote ɗin shi ne, TV shi ne.
Tun da shi ne yana da remote ɗin shi, yana TV sa.
Eh.
Ba zai ka zo ka tsaya ce dole sai ka kalle ni ba.
Sai ya kalle ka, gaskiya ne.
Yana da remote ɗinsa, ya ga cewa
Ka mishi.
ka mishi kuma kana ba shi abun da yake so, kuma duk abun da zai faɗa maka cewa fa abun nan da aka sa ya kamata canza, ko kuma idan ya yi tunani ya baka shawarar cewa ya kamata abu kaza, ba yi ƙoƙari aka ka masa wannan abun da yake so ba, kawai zai canza ka je wata tasha a sauƙaƙe,
Eh. Ba tare da ɓata lokaci ba.
ba tare da ɓata lokaci ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya sa duk da cewa ita Africa TV 3 gaskiya tana da karɓuwa, kuma musamman idan aka ce ka samu karɓuwa sosai, to wannan ne ya zamanto wajibi a kanka kai ma ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka sabbin abubuwa wanda zai ƙara sa ka riƙe masu kallon ka.
Eh. Wato tunda masu kallo sun maka abin nan, sun bibiye ka, kai kuma ka musu halacci, ka ba su abin da ya dace da su.
Na'am, ka ba su abun da ya dace. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya ƙara harzuka Africa TV saboda ta ga cewa ta kasa sabbin abubuwa, sannan kuma da kuma yawan TV da suke tashoshi da suke akan tauraron ɗan adam, wanda yanzu ma da Hausan za a iya cewa da tashoshin da akwai kamar akwai na Turanci wanda su ma na addini ne amma ba na Hausa ba.
Tashoshi. Eh. Gaskiya ne. Kullum sai ƙara samun sababbi ake.
Kai ko ka zo da Hausa, to a nan za su iya barin ka saboda yarenka.
Gaskiya ne.
To a nan yarenka ya zo saboda yarenka, sannan kuma waɗansu sun zo da yaren naka.
Da yaren naka kuma.
Kaga kenan dole kai ma ka yi ƙoƙari, to musamman ma a ce wanda zai zo bayan ka shi zai kallace ka, zai duba duk abun da kake yi, sai yayi abun da ya fi naka saboda da zaran ya zo ya dake ka ya karɓe maka masu kallo.
Sai yayi abin da ya fi naka. Ya kwashe maka, gaskiya ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To ka ga a nan kai dole ka yi ƙoƙari ka ga cewa ita tasha ta yi ƙoƙari da ta ga cewa shirye-shiryen da za ta yi ta inganta su saboda ta yi ƙoƙari ta riƙe masu kallo, sannan kuma fannin da ta ƙware a kai shi ma ta riƙe shi, kar ta bar shi, saboda yana ɗaya daga cikin sirrin da ya sa tashan ta samu karɓuwa a idon jama'a, musamman ma ɓangaren shirye-shiryen addini da sauransu.
Gaskiya ne. Masha Allah.
Jama'a za ga manyan mutane ban da lokacin da zan je in zauna makaranta ko in je in saurari wa'azi da sauransu.
A makaranta. Eh.
Amma wannan ita ce dama wadda zai zauna ya kalla, ya ji fatawa, ya ji darasi, ya ji abun nan da yawa daga cikin manyan mutane wanda baka taɓa tunani ba.
Allah. Taɓa tunani ba, eh.
Zai ce maka ai karatun malam wane da aka sa,
Allah sarki, Allah sarki.
da Allah a sake maimaita shi. Ko a karatun malam wane da kuke sa shi, ya ake yanzu kuka daina sawa?
Ya kuka aka daina sawa. Gaskiya ne.
To wani lokaci mutane basa fahimtar tsarin aikin TV saboda kowane shiri yana da nashi lokaci, musamman ma idan yana lokacin da zai fara, yana lokacin da zai ƙare.
Gaskiya ne. Yana da lokaci, lokacin fara, lokacin da zai ƙare kuma.
Kaga idan ya ƙare, saboda kar a yi ta maimaici da yawa ko mutane su ƙosa, sai a ɗan tsayar da shi.
Eh.
Idan aka shiga wani sabon zango kuma sai a shiga sabbin shirye-shirye.
Kuma na ga wani lokaci Malam Muhammad, kamar akwai wasu shirye-shirye da waɗansu ne sukan ɗauki nauyinsu, misali zai ɗauki nauyin shiri wata 3 ko wata 6 ko shekara ɗaya.
To wannan yana ɗaya daga cikin abun nan. Mm. Mm. Mm.
So kaga idan wannan shiri, wannan ɗaukan nauyin ya ƙare, kaga maganan wannan shirin ya ƙare kenan.
Yauwa.
Sai an sake samun wani wanda zai sake ɗaukan nauyin shirin.
To shi ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shirye-shirye suke tsayawa. Wani zai ɗauki nauyin shiri na wata 6, wani zai ɗauki na wata 3, wani zai ɗauki na shekara ɗaya.
Eh.
So kaga idan wannan lokacin ya ƙare, zai zamanto lokacin shirin ya ƙare kenan, sai kuma idan an sake
Ya ƙare kenan. Samun wani wanda zai ɗauki nauyin shirin.
samun wani wanda zai sake ɗaukan nauyi. Don haka kaga kenan shi ma karan kanshi a wannan ɓangare yana da muhimmanci sosai wajen ɗaukan nauyi.
Gaskiya ne.
Saboda masu kallo idan suka lura da tashoshin nan namu, tashoshi ne wanda babban manufansu shine su koyar da al'umma addini, su wayar da kansu akan abubuwan da suka shafi rayuwa ta yau da kullum, wanda ba aiki ba ne suke saboda samun riba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sannan aikin gidajen talabijin na aiki ne da yake cin kuɗi.
Malam Muhammad, ban tari numfashinka ba, ina yawan siffanta wa mutane, ina ce aikin gidan talabijin musamman irin namu na addini irin wannan, ina siffanta su da kamar rijiya.
Na'am. Wallahi.
Rijiya zubawa za ka dinga yi kawai. Kana zubawa kamar ba ka zubawa.
Allah wallahi. Wallahi.
So amma abin da kake fata shine Allah ya karɓi wannan ayyuka, tunda kai ba wani abu za ka samu misali na nan duniya ba.
Mm. Jiddan.
So masu kallo ya kamata su dinga lura da irin waɗannan abubuwan, musamman wanda suke da ƙarfi.
Jiddan.
Waɗansu shirye-shirye masu muhimmanci, kana ganin cewa shirin ya kamata ya ci gaba, ya kamata a sake maimaita shi, za ka iya kira ka ɗauki nauyin shirin ka taimaka domin yin wannan shirin.
Mm.
Saboda abu ne da in aka ce maka za a yi awa ɗaya na program misali, Yanzu ka duba wannan shirin kafin mu fara shi, tun yaushe ake ta shirye-shirye, aka zo aka zazzana, aka shirya studio, aka kunna AC, wannan ma'aikacin ya zo, mai sauti ya zo yi kaza.
Mm.
Kafin a kawo maka wannan awa ɗayan, aiki ne ake yi tukuru, ana ɓata lokuta masu yawa domin a fitar da wannan aikin.
Ai wallahi.
Malam Muhammad Sani, mun a cikin ranar 1 ga watan 1 magana yadda yara suke cewa ka ta cika baki. Kuna ta bayanan cewa ai daga yanzu insha Allah abubuwa za su yi kyau, amma akwai ƙorafe-ƙorafe da masu kallo suke ta kawo tun daga ranar 1 ga watan 1 har zuwa waɗansu kwanaki da suka wuce, ganin cewa akwai ɗan matsaloli wajen watsa shirye-shirye, wataran tibin ma ya tsaya misali ya yi baki, waɗansu abubuwa masu muhimmanci da suke so ba su a kawo, misali kamar azkarar sabah wal masa, zikiri na safe da maraice da sauransu. Me ya kawo wannan matsalan? Shin kuma an magance wannan matsalan ko har yanzu akwai?
Ka san duk abun da za ka yi zance da kuma me ake cewa ɗan adam tara yake bai cika goma ba.
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda Hausawa suke faɗa. Matsalan shine zamanto cewa kuskuren da kake yi kai ta tafiya a kan shi.
Da kai Eh.
Shine babban matsala.
Na'am.
Akwai ƙorafe-ƙorafe da suka ringa zuwa tururu da muka fara aikin nan. Musamman idan masu kallo suka lura za ga canjin yanzu hoton TV ba kamar na da ba.
Gaskiya ne.
Yanzu akwai ingantaccen hoto.
Ya fi na da.
Ya fi na da.
Exactly.
To wannan canji da aka samu, aka bar wancan na'uran zuwa wata sabon na'ura wadda za ta kawo hoto mai kyau. Tana ɗaya daga cikin abin da ta kawo mana wannan matsala. Kuma an yi ta zama a kai ana ta ƙoƙarin magance wannan matsala. Yanzu duk mai kallo zai fahimci cewa wannan abun matsalolin da ake samu kusan sun ragu. Musamman za ga ana maganan matsalan sauti. Wani lokaci ya yi ƙasa, wani lokaci ya yi sama.
Na'am.
To wannan abubuwa suna ɗaya da duk abun da aka turo mai kallo ya ce akwai abu matsala kaza, to za a rubuta aji. Za a zauna a kanta a yi ta ƙoƙari a ga cewa ina za a magance wannan matsala. Sai kuma ɓangaren da suka shafi na shirye-shirye alal misali.
Kafin ka koma ɓangaren shirye-shirye, kafin kuma ɓangaren shirye-shirye, ina tuna wata rana ana magana da mahukunta manya-manyan masu kula da ayyuka, injiniyoyi, sai ake magana cewa ko dai a koma tsarin da ne a rage kwalitin hoton.
Ka ga misalin Injiniyoyi kenan, eh. Eh, a jera quality.
Na ce eh, a mai da shi saboda ganin irin yawan matsalolin da suke zuwa.
Saboda
Ana ƙoƙarin ya zamanto na samu hoto mai kyau kuma gashi na wasu matsaloli sai ƙaruwa suke yi.
Musamman ka san ƙorafin mai kallo yana da ƙarfi sosai, yana cin rai.
Yana da yana cin rai ƙwarai da gaske.
Yani a ce mai kallo ya kira ya faɗa maka yau, gobe, jibi kuma baka magance masa wannan matsala ba, yani abun yakan dame ka.
Subhanallah.
Musamman ma ɓangaren azkar da ka faɗa.
Eh.
Azkar, masha Allah ne, subhanallah, waɗansu Habib, yani kana mamakin kamar za su yi kuka saboda rashin azkar ɗin nan.
Allah musta'an, Allah musta'an. Ni kaina waɗansu sun kira ni sun mun wannan magana ƙwarai da gaske.
Saboda rashin shi. Wallahi. Shi abun da ya sa aka cire shi saboda muna son a yi sabon, a sake inganta shi ta yanda mai kallo zai ji daɗin saurare, zai ji daɗin kallo.
Gaskiya. Eh. Gaskiya ne.
To abun ya ɗan lokaci saboda ana ci gaba da yin sa har yanzu ba a gama ba. Amma saboda rashin juriya ta ƙorafin mutane ya sa muka dawo da shi. Kusan yanzu an dawo da shi kwana 4 da suka wuce.
Gaskiya ne.
Wani zai ce maka iyalina nan suke suna amfana da shi. Ni ma karan kaina mai gida ina amfana da shi da sauran yara da sauransu. Kaga abu ne wanda kai kana ganin cewa abu ne wanda bai taka kara ya karya ba.
Gaskiya ne.
Amma abu ne mai girma saboda idan ka sa shi aka ji shi da safe kamar ka ba da kariya ne ga shi gidan.
Gaskiya ne.
Aka shi shi da yamma kamar ka ba da kariya ne ga gidan gaba ɗaya. So kaga abu ne mai muhimmanci wanda Alhamdulillah dai an sake an dawo da shi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan kuma muna yin masu kallo albishir cewa akwai sabo wanda zai fito wanda zai fi wannan. Za su ji daɗin kallon shi a ido kenan sannan kuma za su ji daɗin sauraren shi a me?
Ya Rab, insha Allah. Gaskiya ne. A kunnuwansu taban.
A kunnuwa.
Gashi Malam Muhammad Sani, a wannan bayanin kai ya nuna irin ƙoƙari da ake da kuma ba mai kallo muhimmanci.
To insha Allah.
Duk lokacin da mai kallo ya wani ƙorafi akan wani abu, ana ba wannan abu muhimmanci domin a ga an magance shi.
Ƙwarai kuwa.
Ko da za a ɗan samu waɗansu matsaloli.
Ƙwarai.
Yanzu haka wannan azkar ɗin idan aka sanya shi a abun nan a tauraron ɗan adam misali, a sorry, a yanar gizo. Tashar mu da ake kallo misali a yanar gizo, idan ya zo kan wannan azkar ɗin yakan ɗan samu matsala, yana tsayawa saboda wannan karatun da aka sa na azkar ɗin sautin wani ne wanda kuma ƙila ya riga ya sa mishi lock.
Ƙwarai kuwa sosai.
So kaga amma da masu kallo suka takura sai aka ga cewa to bari a haƙura da wancan ɗin Amma a sa musu fa'idan ta fi yawa a nan.
Tunda fa'idan ta fi yawa.
So aka haƙura da wancan aka sa musu a nan.
Eh, ka san akwai wani lokaci kaman YouTube Live da Facebook Live saboda masu kallon mu wanda basa ƙasashen mu na Afirka su samu su kalla.
Eh. Mm. Eh.
To irin wannan musamman sauti, wani lokaci sauti idan ba mallakan ka ba ne, ba haƙƙin ka ba ne, idan ka sa za su iya hana ka, ba za ka iya live ba a waɗannan kafafen na YouTube da na live.
Eh, eh. Mm. Kafofi, eh, eh. Mm.
To wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abun da ya sa aka tsayar da azkar ɗin. Amma saboda maslaha ta mai kallo, ta sa dai mun dawo da shi muka ce to bari mu keɓanta da akwatin talabijin ko da ba mu samu YouTube ɗin ba a abun nan, shi mai kallo a akwatin talabijin kusan shi ne dama target ɗinmu na farko, shi sai ya samu ya kalla.
Eh. Na'am. Masu kallo ta can, eh. Na'am. Mm. Masha Allah.
Bi idhnillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Shirin Mimbari.
Mu ke da godiya. Mimbari.
Shirin Mimbari wanda Larabci aka mishi take da Manabir Ifriqiya, wato mimbarori na Afirka gabaki ɗaya.
Eh. Eh. Mm, mm.
So in ka kalli wannan sunan, Malam Muhammad Sani, shin wannan nuna cewa huɗubobi ne za a dinga kawowa, shin kawai na Najeriya ne ko kuma na Afirka baki ɗaya misali, ko kuma za a dinga ɗan sirkawa yau a ɗauko na nan, gobe na nan sauran?
To wannan shiri na Mimbari, duk wanda da ya ji sunan ya san cewa huɗuba ce, ko in ce huɗubobi ne da za a rinƙa kawo a cikin wannan shiri, wanda kusan za a ce sabon shiri ne katakau wanda ba a taɓa yin sa ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda an duba mahimmancin huɗuba a cikin masallatai wanda ake yi na ranar Juma'a.
Musulunci. Na'am. Mm.
Sannan abubuwan da ake tattaunawa a ciki abubuwa ne masu muhimmanci.
Gaskiya ne.
Wani zai zo ya saurara amma ba zai fahimci me ake nufi a ciki ba in ba an yi masa fashin baƙi akan huɗuban ba.
Gaskiya ne. Haka. Mm.
Wani kuma zai iya zuwa latti ba zai samu ya saurari huɗuban ba.
Mm.
To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa wannan shiri ya zo saboda sharhi akan wannan huɗuba ɗin.
Mm.
Musamman idan aka ɗauki mimbari a matsayinsa a addinin Musulunci yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke ka canji.
Gaskiya ne.
Saboda idan ka lura masallaci ne da zai tattara jama'a da dama, wanda a lokacin shi a matsayin limamin masallacin wanda yake kan wannan mimbari, duk abin da zai faɗa mutane za su ɗauka su yi amfani da shi saboda muhimmancinsa.
Eh.
Kamar yadda muka san a tarihin Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abubuwan da ake kawo a al'umma a cikin masallaci ake kasu.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai da gaske. Haka.
To wannan yana ɗaya daga cikin muhimmanci. Yanzu ko da a ce za a sanarwa alal misali za a ce to bari a ji ranar Juma'a.
Juma'a wasu da mutane za su taru.
Ai saboda ranar ne mutane za su taru a sannan taron ya haɗa dukkan mutane gaba ɗaya. Ba za a ce a wannan mutane kaza ne kawai za su je masallaci alal misali.
Gaskiya ne. Ba yara ƙanana ba ne ko a ce manya ne kawai suke zuwa, eh.
Ba yara ƙanana ba, akwai manyan mutane. So za a ce ai malam wane ya huɗuba a gaban shugaba wane kaza ya faɗi kaza.
Eh. Gaskiya ne.
Ai malam wane ya wurin nan ya huɗuba akan abu kaza.
Gaskiya ne.
To saboda muhimmancinsa da kuma tasirinsa a al'umma, shi yasa aka ce dole sai an ba shi dama a Africa TV wanda zai ringa sharhi akan wannan huɗubobi.
Mm.
Saboda wannan sharhi da fashin baƙi da za a yi ma huɗuba shi ne zai kasu ma jama'a su fahimci me ake nufi da waɗannan huɗubobin.
Gaskiya ne.
Don haka wannan shiri an tanada shi ne saboda sharhi akan huɗubobin da za a yi a masallatai na ƙasashenmu na Afirka, musamman ma Najeriya wadda ita ce kusan za a ce uwa ga Afirka.
Mm. Mm. Na'am.
So don haka ita ma karan tare da ita za mu haɗa da sauran ƙasashenmu na Afirka, musamman ka san da yake masu kallonmu suna da yawa sosai.
Gaskiya ne.
Kama daga Niger ita ce ƙanwan
Maƙociyar Najeriya. Eh. Mai bi ma Najeriya.
mai bi ma Najeriya.
Na'am. Na'am.
Kama da Ghana, su Ivory Coast, Ghana da Kamaru da sauran ƙasashe wanda suke da Hausawa da yawa.
Mm. Na'am.
Wanda duk daga cikin wannan ƙasashe za mu yi ƙoƙari mu ɗauko huɗuba ɗai biyu wanda za a yi sharhinta a kowane sati ran Asabar kenan.
Mm.
Tunda za a ji ta, za a yi huɗubobi ranar Juma'a. Kaga za ka tattaro da waɗannan huɗubobin a waɗannan ƙasashe sai a zo a yi editing da sauransu a fitar da abun da jama'a suke son su ji.
Na'am.
Idan aka sa maka ka ji sannan a dawo a studio a yi maka sharhin me wannan huɗuba take nufi.
Fashin baƙi. Wannan huɗuba ya ƙunsa kuma yake nufi. Mm.
Takan yiwu a kira malamin da kansa ya yi sharhi akan wannan huɗuba, ko kuma a kira wani malami da za a gayyace shi a cikin studio ya ji wannan huɗuba sannan ya zo ya yi sharhin abin da huɗuban ta ƙunsa.
Na'am. Na'am. Mm.
Ka gane? So wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da za a bi saboda gabatar da wannan shiri bi idnillahi a cikin wannan tasha mai albarka.
Na'am. Yawanci iyayen mata da 'yan uwan mata ba sa samun zuwa masallacin Juma'a. To me tasirin wannan shiri a gare su?
Yawwa. Kaga musamman ma iyayenmu mata wanda yawancinsu ba sa samun daman zuwa masallaci.
Na'am.
Su ne na farko ma wanda idan huɗuban da ake sawa ta Juma'a alal misali, a duk sati ka san ranar Juma'a ana sa huɗuba a Africa TV.
Eh. Na'am.
To idan aka rasa huɗuba, suna ɗaya daga cikin wanda suke ƙorafi sosai akan cewa yau ba a sa huɗuba ba.
Cewa ba a sa huɗuba ba.
So kaga wannan tasirin shi yana da yawa sosai a gunsu.
Eh.
So su kwata-kwata ma ba su ji ba. Kaga wannan sharhin da za ka da kuma abun da za ka kawo su saurara da kuma sharhin yana ɗaya daga cikin abun da zai musu tasiri, saboda abubuwan da ake tattaunawa a huɗuban ba wai kawai abubuwa gama gari ba ne maza gaba ɗaya ko kuma wanda ya shafi mahukunta.
Abin da ya shafi maza ba. Eh.
A'a, su ma mata ana tattauna abubuwan da suka shafi zamantakewa na auratayya.
Wanda ya shafe su. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So kaga idan aka kawo wannan sharhi, su ma karan kansu su fahimci me yake gudana a duniya.
Abin da duniya ke ciki gaskiya ne.
Na'am, saboda ilimi ba na wane da wane ba ne kawai, na al'umma gaba ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Don haka kowane yana da haƙƙi ya sani kuma ya fahimci abin da yake gudana. Don haka tasirinsa musamman ma a wajen mata yana da muhimmanci sosai, musamman ma idan muka lura da lokacin da aka sa shi ranar Asabar ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar da safe.
Na'am.
Lokacin yara in ma za su je makaranta, ko musamman da yau da yake ranar hutu ce.
Akwai islamiyya, ana zuwa islamiyya da safe.
Eh, akwai islamiyya. Za a shirya yara sun tafi makaranta, yanzu aikin da ake na gida an ɗan gama.
Eh.
Kaga yanzu an samu daman da za su zauna su saurari wannan sharhi da za a yi na huɗuba. Don haka mata suna da kaso mai yawa sosai wanda za a tattauna shi a cikin wannan shiri na Mimbarin Ifriqiya ko kuma Mimbari bi idnillahi. Da haka su ma muna taya su murna sosai.
Nana, kafin mu je mu ci gaba da tattaunawa, za mu je mu saurari ɗaya daga cikin hudubobin da abokan aiki suka tanadar mana don mu zo mu ci gaba da tattaunawa insha Allah.
To. To sai mun dawo insha Allah.
Masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je mu saurari wannan huɗuba, mu dawo kuma mu ci gaba da tattaunawa.
Shukran.
Kasance lafiya.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
Sai kan hau.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المصلون، ‘ya'yan uwa masu albarka, bayan godiya da ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, yau hudubarmu tana bayani ne akan wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Maudu'in ya samu kowa, ya damu kowa, kuma kowa yana damuwa da shi, shine yaɗa jita-jita. A wannan zamani namu aka samu jita-jita da ake yadawa, da mutum ya ji abubuwa shikenan, ko dai da saninsa ko kuma ba da saninsa ba, sai ya fara yadawa, sawa'un wannan abin zai zama alkhairi ko zai zama sharri. Babu wata rana da za ta fito face sai ka ji an yi wani ƙazafi, ko an wani ƙage, ko an yi wani ƙarya, ko an jefi wani da wani abu. Haka dai ake ta fama. Ya ku musulmai, ku sani tarihi na jita-jita ya daɗe daɗewan ɗan adam a bayan ƙasa. Alƙur'ani cike yake da ba da labarai da izina ga waɗanda suke jifan annabawa, Allah ya ƙara musu yadda, da abubuwa daban-daban. Wasu abubuwan ƙirƙiro su aka yi aka jingina musu, ba su ma san da shi ba. Idan muka ɗauki farkon manzo wanda Allah ya turo shi, shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, za mu ga yadda mutanensa suka dinga yaɗa jita-jita cewa mulki yake so, shugabanci yake buƙata, don haka yake muku wannan duk abubuwan da ake yi. Don haka Allah yake ba mu labari cewa wa'annan wa'anda suke mala'u ne daga cikin mutanensa suna cewa muna ganin kai ɗin nan ba kowa ba ne face halakakke.
Domin yana neman mulki. Haka nan zaka samu annabin Allah, Annabi Hud, shi ma haka aka dinga zargin shi, mutanen suka dinga zargin shi da cewa shi wawa ne, shi talolabi ne, shi dolo ne, ko makaryaci ne. Annabin Allah ne. Wannan isha'at ne, wannan jita-jita ne, haka suke yayata ta. Haka nan suke cewa, haka suke faɗa cewa kullum zaka tashi kai ta zagin allolinmu, kana munana su. Subhanallah, annabin Allah yake ce da su, a'a, ku sani ni ina shaidawa Allah madaukin sarki, kuma ku shaida na kuɓuta daga abin da kuke faɗa. Ya ƴan uwa masu albarka, idan muka koma kisar Annabi Musa, za mu ga yadda Fir'auna ya dinga tuhumansa, ya dinga yayatawa cewa yana son juyin mulki ne, da shi da ɗan uwansa suna so su ƙwace musu mulki, su dawo da shi garinsu, su dawo da su hannunsu. Saboda haka Annabi Musa ba irin wahalar da bai sha ba a hannun Fir'auna da shi da al'ummarsa. Da ƙarshe, in muka dawo kan fiyayyen halitta, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda Allah ya zaɓe shi ya mai da shi shugaban annabawa, kuma cikamakin annabawa, cikamakin manzanni, ya zaɓa masa sahabbai, sannan ya zaɓa masa matan da zai aura, ya kuma tabbatar masa wannan matan su ne matan aljanna. Kai wata ma daga cikin matan, wasu daga cikin matan daga fauka saba samawa aka ɗaura masa aure. Amma duk da haka aka dinga jita-jita ana yayata cewa matarsa Aisha mazinaciya ce. Wannan jita-jitan Qur'ani ya zo ya kore, ya tabbatar da cewa duk wanda yayi wannan ya zama ya kafirta, duk wanda ya ci gaba da shi. Amma har yau ɗin nan akwai masu aqidar suna nan suna zagin Nana Aisha, suna cewa mafasa ce, mazinaciya ce. Amma shi uwarsa bai yadda cewa mazinaciya bace, ubansa bai yadda cewa mazinaci ba ne, ba zai yadda a jingina masa wannan ga iyayensa ba ko ga danginsa, amma ya ɗauka ya jingina wa fiyayyen halitta. Ba cin mutunci da cin zarafi da za ka yi wa mutum face ka ce matarsa mazinaciya ce, yana zane da ita, amma ana jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa masu albarka, a wannan zamani wayannan kafofi da muke da su, irin su WhatsApp, irin su Telegram, irin su ga sunan dai sunayen su bijib, wasu ma mun san su, wasu ba mu san su ba. Haka nan ake yaya ta ƙarya da jita-jita da abubuwa. Idan mutum bai kiyaye ba, ƴan ƙananan abubuwan nan sai su kai shi ga halaka.
Masu kallon, barkamu dawo daga wannan hutu rabin lokaci da muka saurari tunatarwa da nasiha daga babban malamin, wato Dr. Muhammad Suleiman daga tarayyar Najeriya, wato masallacin Sultan Bello ke na Malam Muhammad Sani. Malam ya magana akan abin da ya shafi jita-jita da yadda mutane suka ɗauki abin ba tare ba da mahimmanci ba, suna ganin cewa abu ne mai sauƙi mutum ya ɗauki abu ya yada, ya je ya cutar da waɗansu, ya cutar da al'ummu. Wani lokaci kaga har ya raba, ya zama akwai matsala tsakanin ma'aurata, ya raba aure da sauransu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Kafin mu je hutu lokaci, muna magana akan wannan shiri, bayan ka ɗan yi tsokaci akan huɗubar malam.
Ni ba, tunda ni ba malami ba ne saboda in yi tsokaci akan huɗuba, ina sharhin uslubi da kuma yanayin da za a tafiyar da wannan shiri. Yanzu alal misali masu kallo sun ji wannan huɗuban da aka kawo. To kaga bayan ji da aka ji, sai a zo a yi sharhi, a yi fashin baki akan waɗannan abubuwa da aka faɗa. Daga cikin abin da nake so in ƙara jaddadawa masu kallo cewa kaga mimbari yana tattauna abubuwa na addini da na zamani da sauransu, ba kawai addini ba ne. Almisali, musamman ma abubuwan da suka shafi na al'umma ta rayuwa, abin da ya shafi rayuwar al'umma ne yau da kullum. Kaga social media na ɗaya daga cikin abubuwan da suke damun mutane.
Ya ci wa mutane tuwo a ƙwarya.
Na'am, ya ci wa mutane tuwo a ƙwarya, kuma akwai matsaloli da dama wanda yake haifarwa, wanda yana da alkhairi, amma kuma akwai matsaloli da yawa wanda ya haddasa sosai a sawa'un rabuwar aure ne ko kuma rikici.
Na'am.
Yanzu al misali, kamar yadda malam ya faɗa, za a ka jita-jita a ce ai can jiha kaza ana can ana kashe suwa ne.
Subhanallah.
Wata jiha sai ta ɗauka ita ma, sai ga an farma mutane haka ba tare da an tantance sahihancin wannan labari ba.
A ɗauka. Gaskiya.
Ko kuma a ai matarka tana hulɗa da wani, kafin kai ka tabbatar da sahihancin wannan labari sai ka yanke hukunci, ai kwashi kayan ki gidanku.
Je yanke hukunci.
Can zo an yi bincike kuma an ga cewa
An yi bincike a fahimci cewa ai labarin nan ba haka ba ne. So irin wannan abubuwa bi idnillahi kaga za a ringa kawo malamai suna sharhi a kansu, illolinsa da kuma asalin shi wannan social media, me asalinsa, sannan wani hanyoyi kamata a ce an bi saboda a fa'idantu da shi. Tunda ana fa'idantuwa da shi gaskiya, musamman ma ta hanyar karatuttuka da sauransu da ta sada
Zumunta.
zumunta kamar da aka ce shine asalin ƙirƙiro wannan abun saboda a sada zumunta.
Eh, daga nan malam zan yi amfani da wannan dama domin mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kuma mu jinjina wa malamanmu da suke ƙoƙarin tafiya da zamani, ganin cewa huɗuba wani abu ne mai muhimmanci a addinin musulunci wanda duk sati ake yin shi kuma mutane na taruwa.
Yauwa.
Suna amfani da wannan daman domin ganin cewa an magance waɗansu matsaloli da suka shafi al'umma. A maimakon misali a zo a taru kuma a dinga tattauna akan wani abu misali da ba shi da alaƙa da abubuwan da suke damun al'umma.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Sai ka kaman topic da malam ya ɗauka, Allah saka mishi alheri, abu ne da yake damun mutane wanda ya sabbaba matsaloli daban-daban misali a gidaje, a kasuwanci, a kasuwanni, misali a mu'amalan mutane tsakaninsu da juna, ya taɓarɓarar da alaƙoƙi tsakanin mutane.
Ƙwarai.
So wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske.
Musamman yanzu da yake ka ga daga cikin fiƙihu na huɗuba na malamai wanda ya kamata su fahimce shi ma, Allah ya saka wa malam da alkhairi. Da yake yanzu ana cikin rububin zaɓe da sauransu a Najeriya, ana shirye-shirye.
Eh, na'am.
To za ga ana amfani da wannan kafafen wajen yaɗa jita-jita wanda zai kai ga haddasa matsaloli da rikice-rikice tsakanin al'umma.
Ƙwarai.
To wannan yana ɗaya daga cikin abun da ya kawo dalilin wannan huɗuba wanda ka ga faɗakar wanda aka yi. Yanzu an yi ta a wannan masallacin. Takan yi wani bai ji ba a wata jiha alal misali ko a wata ƙasa.
Ne.
Kuma kusan ƙasashen namu dukkan abubuwan kusan ɗaya ne wanda ake fama da su. Kaga idan aka kata a nan a Africa TV 3, shi wanda ba wannan jiha yake ta Kaduna alal misali, wanda bai je masallaci ba, wanda yake Kano, wanda yake Borno, wanda yake Plateau, wanda yake har can Akwa Ibom ake cewa ko ina, su Benue da sauransu da can kudancin Najeriya da arewacin Najeriya.
Eh, su Benue da sauransu akwai. Duk wannan saƙon zai isa mishi. Na'am.
Ka shiga can Nijar, ka ɓulla can su Ghana, ka ɓulla su Kamaru da sauransu wanda su ne ƙasashen da suke jewaye da Najeriya ko kuma kusan dukkan abubuwan da ake suna kusa da juna. Kaga za a ji kuma duk abin yaɗo a amfana da juna saboda a ga cewa an kare ba a shiga irin wannan halin da baya da kyau ba na yaɗa jita-jita.
Gaskiya ne. Eh, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce malam, man lam yahtam bi amri al-muslimin falaysa minna.
Ya salam.
Aw kama qala alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Cewa duk wanda bai damu da abin da ya shafi musulmi ba, abin da yake damun musulmi ba, ana misali ana kashe musulmi a wani ƙasa, kai kuma kana zaune kana cikin kwanciyar hankali, ba ka ma damuwa da abin da yake faruwa.
Ya salam.
So ba ka tare da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ƙwarai.
Shin daga cikin manufan wannan shirin shine ɗauko mana hoton abin da ke faruwa a waɗansu ƙasashe, a waɗansu wurare, domin ya zamanto mun taya su ko da addu'a ko mun iya taimaka musu da abin da za mu iya?
Sallallahu alaihi wasallam. Ya salam, ya salam, ya salam. Ya salam. Ƙwarai kuwa. Yanzu alal misali kamar a ce ƙasar Kamaru ko kuma a ce kamar Gabon alal misali. Ka ganin duk za a iya samu ana huɗubobi da Hausa.
Gaskiya ne.
Idan aka ɗauko daga can su suka yi bayanin irin halin da musulmai suke ji. Kaga an sanar da ɗan Najeriya, an sanar da ɗan Nijar, an sanar da ɗan Benin, an sanar da ɗan Ghana, an sanar da ɗan Togo, an sanar da ɗan Ivory Coast, Cote d'Ivoire kenan.
Eh.
Kaga duk wannan abubuwa saboda mutane su san halin da musulmai 'yan uwan suke ciki na wa'annan ƙasashe. Wannan yana ɗaya daga cikin babban manufa wadda ya sa aka ƙirƙiro wannan shiri. So in ka lura za ga ba a taƙaita akan ƙasa guda kawai ba. Aka ce za a ringa ɗauko huɗubobi a wa'annan saboda kowane mimbari zai ƙoƙari ya ga cewa menene ya damu al'umman shi kai tsaye yayi magana a kansa.
Eh.
Kaga idan aka kawo maka na Nijar, aka kawo maka na Ghana da sauransu, kai na Najeriya ka san halin da ɗan Nijar yake, kai ɗan Nijar ka san halin da ɗan Ghana yake, ɗan Ghana ya san halin da ɗan Nijar yake.
Na'am.
Kaga sai a ringa damuwa da abubuwan da yake damun al'umma gaba ɗaya. So wannan yakan kawo fahimtar juna da kuma yi wa juna addu'a a duk inda ake a faɗin wannan duniya.
Malam Muhammad Sani, ban tare numfashinka ba da lokaci yana hararan mu.
Haba dai.
Daga cikin saƙonin da muka samu a cikin wannan shiri, wannan tambaya duk da bai faɗi cikakken sunan shi ba, yake cewa shin masallatanmu ko kuma a wuraren da muke aiki za su iya ɗaukan nauyin wannan shiri, su zamanto su ne sponsorship na wannan shirin, ko kuma a'a, wannan shirin ba da ɗaukan nauyin shi?
A'a, ai da gudu akwai daman ɗaukan nauyinsa sosai.
Na'am.
Musamman ma kamar yadda muka yi bayani a farkon nan cewa filin Afirka a buɗe yake, duk wanda yake da dama zai iya zo ya ɗauki nauyin shirye-shirye. Musamman yanayin da aka ga tasha ce wadda ita tana ƙoƙarin ta samu abin da za ta tafiyar da aikin ta ci gaba saboda kar ya tsaya. Ba aiki take na cin riba da sauran shi ba. Kaga duk abin da ka kawo ka ɗauki nauyin wannan taimako ne kai, ba wai kawai don a tallata. Ko da talla ka kawo a wannan tasha, to kamar ka yi aikin alkhairi ne. Za a yi maka tallanka kuma za ka samu ladanka a lahira.
Gaskiya ne. Ka taimaka mata shi.
Saboda kaka ne, saboda gani, saboda ka ga cewa eh, wannan tasha ta Africa TV ta ɗore a kan aikin da take yi. Sau duk kuɗin da suka shigo na ɗaukan nauyi ko na ɗaukan talla, wannan ana ƙara saka shi ne saboda a ci gaba da ayyuka da sauransu. Don haka ƙofa buɗe take, shirin za a iya ɗaukan nauyinsa ko da a ce ai ni ina da malam wane a wannan sati ina son za a ɗauki nauyin shirin shi.
Eh.
Ko a wane ce tunda a cikin awa ɗaya za a kawo malami guda uku alal misali.
Na'am.
Ce wane na farko ni zan ɗauki nauyin shi, wane ce a'a ni akwai malam wane ni ma zan ɗauki nauyin shi. Ko kuma wani zai ce a gaba ɗaya ni wannan awa ɗaya ɗin nawa ne zan ɗauki nauyinta.
Nawa ne?
Don haka buɗe yake.
Wata cikin afwan, wata cikin masu kallo suke take cewa gaba dai gaba dai Africa TV, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Mm.
Hakika wannan shiri zai amfana da mu, musamman mu mata da ba ma samun zuwa masallatai.
Mm.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Daga Suwaiba daga Kaduna.
Amin. To muna godiya sosai Malama Suba, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode Malama Suwaiba da wannan saƙo, mu ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Malam Muhammad Sani, lokaci yana hararan mu, akwai shirye-shirye daban-daban na kai tsaye.
Kafin mu shiga wancan ɗin bari mu ɗan yi bayani akan lokutan zuwan shirye shirin shi abun nan.
Eh, za mu yi wannan. Za mu yi wannan sai ka an samu wannan tambaya.
Sai kar lokaci ya ƙure ma.
Akwai shirye-shiryen kai tsaye da yawa da ba masu kallo har suna sa ido ba su gansu ba.
Eh. Na'am.
Shin za su zo ko kuma an tsaye da su kenan, musamman shirin Ku Bani Shawara?
La.
Shin zai dawo ko kuma an tsaye da shi kenan?
Saboda ina gabatar da Ku Bani Shawara za ka tambaye ni?
Saboda shirinka ne. Eh, shirinka ne. Saboda masu kallo in ka fita baka ba da amsar nan ba akwai matsala. Shin shirin zai dawo ko kuma an tsaye da shi?
Ka san shirin Ku Bani Shawara yana ɗaya daga cikin shiri na zamantakewa wanda ya samu karɓuwa wajen masu kallo.
Na'am.
To shi ma tanadinsa na daban ne bi idnillahi a wannan karo. Yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da aka tsayar saboda a ga cewa tanadin da za a yi musu kar a fito da shi haka kawai ba tare da ƙara inganta shi ba.
Na'am.
Ku Bani Shawara, Afirka a Yau, shirin Manyan Gobe da kuma shirin Musabaka da Dandalin Matasa.
Dandalin matasa.
Wannan suna ɗaya cikin shirye-shiryen da har yanzu suke a tsaye.
Suna slow.
Suna suna sulo, eh, sun ja da baya na ja da bayan rago in sha Allah kuma za su zo in an gama shirye-shiryen nasu na studio bi idnillahi za su zo kuma za su dawo su gaba da gabatar da ayyukansu kamar yadda aka saba.
Suna slow. Sun ja da baya irin ja da bayan rago. To muna fatan za su zo da ƙarfi bi idnillahi ta'ala. A gurguje Malam Muhammad Sani, mun ci wannan shirin daren Asabar da misalin ƙarfe 10 na safe a agogon Najeriya da Nijar. Yaushe za a dinga maimaita shirin?
Ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama za a maimaita shirin a ranar Lahadi da dare kenan.
Na'am.
Ran Asabar za a yi cewa idan aka shiga 12n dare za a ce an shiga Lahadi ko kuma a ce ran Asabar da dare ko a ce daren Asabar.
Dare, na'am. Aiwa. A daren Lahadi ne.
Daren Lahadi, eh. Daren Lahadi zai zo ƙarfe 1 agogon Najeriya da Nijar da dare kenan.
Na'am. Eh.
Can bayan ƙarfe 12.
Na'am.
Sannan kuma za a sake maimaita shi ƙarfe 11 agogon Najeriya da Nijar na safe.
Aiwa.
To wannan kun san su ne a ranar Lahadin kenan.
A wane rana kenan? Ranar Lahadi. Okay, na'am.
Sannan kuma za a sake maimaita shi ranar Monday wadda ita ce ranar Litinin da misalin ƙarfe 7 na safe saboda ƙara samun kallo bi idnillahi. Da haka kuma sanar da lokutan, eh.
Hakan sa'a ta lokaci na ta harara na zan baka sekon 10 domin ka ba da saƙo na ƙarshe.
To saƙo na jama'a su cigaba da kasancewa tare da wannan tasha mai albarka.
Eh.
Sannan kuma da muna fatan alkhairi ganin cewa kusan zan ce, me zan ce? Eh, gani ga Malam Habib wanda an ɗau wani ɗan lokaci da ba mu sake haɗuwa kamar a daidai wannan lokaci a cikin studio.
Sai ka faɗa Malam Sani. Ba mu sake haɗu ba gaskiya a studio. Eh,
Ka san da muna haɗuwa a tattauna akan abubuwan da suka shafi shirye-shiryen Ramadana kai tsaye.
eh. Yanzu muna tattauna office ne. Yanzu muna tattauna office ne.
Yanzu ko muna tattauna a ofis kuma muna tattauna a cikin studio.
Kuma insha Allah akwai dan uwanmu, daraktan farko na wannan tasha mai albarka, Malam Mu'azzam Ibrahim Salis. Insha Allah za mu yi haɗuwa ta musamman mu uku nan da yake ka san shirin farko da muka fara live tare aka yi shi saboda mu dan tuna da baya.
Gaskiya ne. Haka. Gaskiya ne.
Sannan masu kallo kuma da fatan za a ci gaba da sabon nan tasha mai albarka addu'a saboda ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye kamar yadda ta saba. Duk wani korafi da wani ba da shawara, wallahi muna alfahari da shi kuma muna jin daɗi, saboda duk korafin da za ku kawo yakan ƙara wannan tasha inganci ne. Don haka duk matsalan da kuka gani kar ku yi shiru a kanta, ku aiko mana cewa akwai matsala kaza, ku daina sa kaza. Wannan yana da muhimmanci.
Masu kallo sun ce suna alfahari da Africa TV 3.
To alhamdulillah, muna alfahari da su.
Masu kallo, kun ji wannan bishara mai albarka. Daraktan Africa TV 3 ya ce yana alfahari da ku, yana kuma farin cikin kasancewa tare da ku a kullum da kuma sauraron korafe-korafen ku da kuma shawarwarinku da kuma addu'o'inku, da fatan Allah subhanahu wataala ya haɗa mu baki ɗaya aladan duka duka. Nan lokaci mana halinsa, sai da Allah ya sake haɗa mu a wani shirin na gaba a ranar Asabar a ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari. Na kwance ka farka ka daina barci ka matso ka ji. Kai mai tafiya tsaya ka kalla da ido ka ji. A yau ga sirri da namu shirin Mimbari. Maza mata duk ku zo ku kalli shirin Mimbari.